الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan birnin Bauchi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Asabar, yammaci na Lahadi, bayan yinin 23 ga watan Jumada Al'ula, shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 17 ga watan 12 na shekara ta 2022 miladiya, inda muke karanta Alkur'ani mai girma da koyon ma'anoninsa da tafsirinsa. Allah albarkace mu da albarkar Alkur'ani. Za mu tashi ne daga aya ta 67 a cikin Suratul Baqara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Allah ce ka tuna lokacin da Annabi Musa ɗan Imran alaihi salam ya ce da mutanensa, Allah yana umartar ku da ku yanka saniya. Ƙalu, mutanensa sai suka amsa masa da cewa, a tattakhiduna huzuwa, yanzu izgili za ka yi mana? Za ka riƙe mu abin yi wa izgili ne? Ƙala, Annabi Musa ya ce da su, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ina nema Allah ya tsare ni in zama cikin jahilai. Wannan aya ita ce ta farko daga cikin siyaƙin ayoyin da suke ba da wani labari akan wani abin da ya faru a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Al'imam Ibn Abi Hatim a cikin kitabu tafsir da Ibn Mardawai sun ruwaito da isnadinsu zuwa wani babba daga cikin manyan tabi'ai da ake ce masa Abida As-Salmani. Sannan kuma al'imam Ibn Jarir Tabari shi kuma ya ruwaito da isnadinsa zuwa Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, duka sun ba da labarin me ya faru akan wannan kissa, cewa a zamanin Annabi Musa alaihi salam, Banu Isra'ila akwai wani iyali wanda ya ƙunshi wani mutum mawadaci mai dukiya da yawa, amma Allah bai ba shi haihuwa ba. Waɗanda suke tare da shi cikin dangoginsa ‘ya'yan ɗan uwansa ne, don haka shi kuma baya yawan kyautata musu yadda ya kamata. Sai suka ga ta yaya za su yi su gaggauta cin nasu rabon, ba su da wata hanya illa su ɓadda shi su kau da shi a duniya. Don haka suka haɗa baki suka kashe shi a ɓoye, suka ɗauki gawar suka kai wani wuri daban suka jefar.
A cikin dare. Gari na wayewa suka ce suna cigiyar babansu. Sai aka ce an ga gawarsa a wuri kaza. Suka zo suka iza yin kururuwa suna cewa su sai an biya su jinin ubansu. Ta yaya za a yi a zo a kashe musu shi bayan basa da kowa sai shi? Wannan abun ya jawo aka yi ta hayaniyar da har ya jawo kamar za a yi yaƙi tsakanin ƙabilun Banu Isra'ila, tsakanin waɗanda ke tuhumar cewa waɗannan suka kashe musu ɗan uwa da waɗanda ke gani ana ɗora musu ƙarya ne akan su suka kashe shi. Daga baya masu hankalin cikinsu suka ce, yaushe za ku yi rigima akan abin da akwai annabin Allah a tsakaninku da zai iya warwarewa? Don haka sai suka ɗunguma zuwa wurin Annabi Musa alaihi salam, suka ce da shi kaji kaji. Annabi Musa ya fahimci cewa wannan rigima ce da shi kansa ba zai iya warware ta ba. Don haka sai ya roƙi Allah akan cewa Allah ya bayyana musu wane ne ya yi kisan nan, magana ta ƙare. Sai Allah ya ce, ba zan faɗa muku ba sai kun yi wani abun da shi ne satar amsan da ta hanyarsa za a samu gane wanda ya kisar. Shi ne su waɗanda suke neman kadin abi musu haƙƙin wannan ɗan uwa nasu su je su yanka saniya. Idan suka yanka saniya za su ji yadda za a gaya musu wane ne ya kashe musu ɗan uwa. To shine su kuma Allah Maɗaukakin sarki, Annabin Musa ya gaya musu saƙon Allah ɗin, shine abin da muka fara ji a yanzu. Sai mun je ga cikin karatun kwajiya ya ta kaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, inna Allah ya'murukum an tadhbahu bakara, ai inna Allah ya'murukum an tadhbahu bakaratan min al-baqar. Allah yana umartar ku ku yanka saniya ba tare da an ce muku wacce ce ba. Duk saniyar da suka yanka da sun huta, magana ta ƙare, da an wuce wurin. Suko sai suka yi abin da suka saba na Banu Isra'ila, suka ce mu da muka zo maganar a gaya mana waye kashe ɗan uwanmu, kuma ka zo ka mai da mu baya kana cewa a yanka saniya, ina alaƙa tsakanin saniya da wanda ya kisa? A tattakhiduna huzwa, yanzu so kake ka mayar mana abun wasa da zolaya da istihza'i, kana mana izgili, muna maganar mutuwa kana kawo maganar a yanka saniya, me alaƙa tsakanin wannan? Shine ma'anar a tattakhiduna huzwa. Shin yanzu wato izgili, a tattakhiduna mawdi'a istihza, a cikin wannan al'amarin akwai maganar wasa? Qala, Annabi Musa ya ce musu ba maganar wasa ba ne. A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ina haka ai na yi jahilci, ni ko ina annabin Allah, ina neman tsarin Allah in yi aikin jahilai. Sai Allah ya ce me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu ud'u lana rabbak, sai suka ce da shi ka roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana mahi, ya bayyana mana yaya take saniyar da aka ce mu yankan, tunda ka ce sai an yanka za mu yanka, amma wata iri ce? Qala, sai Annabi Musa ya ce da su innahu yaqul, Ubangijina yana cewa a ce da ku innaha bakaratun, lallai ita wata irin saniya ce, la faridun, ba tsohuwa ba, wala bikrun, kuma ba budurwa ba, awanun baina zalik, tsaka tsaki take a tsakanin waɗannan biyu. Faf'alu ma tu'marun, je ku yi abin da aka umarce ku, ku je ku yanka saniya yar tsaka tsaki. Shine tambayar da suka yi, ud'u lana rabbak, je ka roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hi, ay yuwaddih lana ayyu nau'in hi. Wannan wata irin saniya ce da aka ce A yanka, yaya take? Kala, Annabi Musa ya ce da su, innahu ai inna rabbi ya kulu innaha bakaratun, ita wata irin saniya ce. Albakara shi aka sa wannan sura da wannan sunan saboda nan da aka ji sunan bakara, saboda muhimmancin wannan kisa a cikin wannan sura, sai zama kamar wannan kisa ita ce jigon wannan sura. Albakara da larabci ita ce saniya, ita ce ƙwaya ɗaya daga albakar. In aka cire ta ɗin ta zama shanu da yawa, macen kenan. Da sai ka iya cewa albakaratu, namijinta kuma sai zama albakaru. A'a, kana cire ta ɗin ba namijin ba kenan, shanu masu yawa kenan. Irin wannan a larabci ana samu ta yanda ita unsa ɗin na halittar sai a gaya mata wani suna, amma namijin kuma sai zama sunansa ba daga jikin irin sunanta ba ne. Kaga albakaratu, namijin kuma athaur, kaga ba su da alaka. Annaqatu ta macen raƙuma, namijin kuma aljamal, kaga ba su da alaka. Almar'atu mace ta ɗan adam, namijin kuma arrajul, kaga ba su da alaka. To don haka albakaratu ita ce saniya. Wasu Laraba suka ce abin da yasa aka sa mata suna albakara li'annaha tabkaru al-arda bil harf, saboda ana amfani da ita wajen tona ƙasa da huɗa. To wannan albakar ɗin shine tona abu da ƙece shi, to sai aka sa mata suna albakara. Sai suka ce a gaya musu wata iri ce, sai ce saniyar da za ku yanka kar ta zama tsohuwa, shine la faridun, bi ma'ana la kabiratun fi sin, wala bikrun kuma wala saghira, ba babba ba ba karama ba, ku nemi yar tsaka-tsaki. Awanun baina zalik, bi ma'ana wasatun baina zalik, ta zama tsaka-tsaki. Zai ɗauka tsaka-tsaki shikenan. Kar ku tambayi shekaru, kar ku tambayi daidai girma, ku dai tsaka-tsakin wannan, tunda kun tambaya to an gaya muku. Faf'alu ma tu'marun, je ku aikata abin da aka umarce ku. Sun aikata? Me ya faru?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Sai suka ce da shi ud'u lana rabbak, je ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, ka manta baka gaya mana menene kalarta ba, ka ce Ubangijinka ya gaya mana yaya launinta yake, wata kala za mu yanka, ai shanu kala kala ne. Kala, Annabi Musa ya ce da su innahu yaqul, Ubangijina ya ce in gaya muku, innaha bakaratun, wata irin saniya ce wannan safra, wadda za ta zama fatsi-fatsi, faqi'un launuha, wanda launinta ya ciza, launinta ya shiga duhu sosai a wajen kasancewarta launin fatsi-fatsi, tasurrun nazirin, wanda in ka ganta za ta burge mai kallo, kyakkyawa muke so a yanka, mai kyan gani, launinta kuma ya zama fatsi-fatsi, kaga yana da wahala samu, tunda suna ƙara shiga wahala sai a ƙara shiga wahala. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ka ce Ubangijinka ya roƙan mana, ka roƙan mana Ubangijinka ya gaya mana yaya launinta yake. Sai Allah ya ba da amsa. Shi Allah ba abin da za a tambaye shi ba zai iya ba da amsa ba. In dai ku za ku iya tambayar, to shi kuma zai iya amsar. Shine Allah ya ce a gaya musu cewa saniyar da za su yanka safra, bi ma'ana wadda take da launin sufra. As-sufra shine launin rawaya-rawaya, shi ake ce fatsi-fatsi, wanda yake kama da ruwan ƙasa ko ruwan ɗorawa ka haɗa da su haka. To irin wannan za ku nema. A shanu ana samun irin wannan? Gafata malam, ku ne mai nage. To ba sosai ba, shi yasa aka sa musu su nemo irin wadda da ƙyar ake samu. Faqi'ul launuha, wanda launinta ya ciza, kar ku kawo wanda dan fatsi-fatsin kaɗan kaɗan ya shiga sosai.
Kuma wadda in ka ganta tasurrun nazirin, bi ma'ana tu'jibun nazirina ilaiha, wadda za ta burge duk wanda ya ganta. Sun yanka, me ya faru?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا.
Na'am.
إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna in sha Allahu lamuhtadun. Qalu, sai suka ce, ud'u lana rabbak, je ka roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana yaya saniyan nan take ne. Innal baqara tashabaha alaina, mu mun je neman shanu saniya, amma shanu sun rikitar da mu. Irin wadda kake faɗan nan mun samu irinsu da yawa, amma gaskiya mu ba mu gane hakikanin wacce ake so a cikinsu ba. Bi ma'ana innal baqara ashkalat alaina anwa'uha wa ashkaluha, mu fa shanu sun rikitar da mu. Wa inna insha Allahu la muhtadun, yanzu kan in Allah ya yarda za mu shiryu. Wahala ta isa haka, kawai a gaya mana magana ta ƙarshe, in Allah ya yarda. In ka ba da wannan amsa shine na ƙarshe. Na Annabi Musa ya ce da su,
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala innahu yaqul, Annabi Musa ya ce da su, to Ubangiji na yana cewa innaha baqara, lallai ita wata irin saniya ce, la zalul, ba horarriya ba, tuthirul arda, wadda take huda a ƙasa, wala tasqil harf, kuma ba irin wadda take shayar da gona ba, musallama, lafiyayyiya, la shiyata fiha, wadda ba ta da sirkin wani launin banda launinta da aka faɗan nan. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, sai suka ce yanzu kan ka zo da gaskiya, yanzu ne ka so a yi harkar. Fadhabahuha, sai suka samo ta, sai suka yanka ta. Wa ma kadu yaf'alun, saura kaɗan ma a ce da ba za su yi ba. Sun kai kusan yadda da za a ce ba za su yi ba, saboda taurin kai da yawan tambaya da yawan jidali ya sa kai ka ce ba su da niyyar yi ne. Shine wa ma kadu yaf'alun, ai wa aushaku Allah yaf'alu ma umiru bihi, sun kai kusan a ce ma ba za su yi ba. Annabi Musa ya ce da su innaha bakara, irin saniyar da Allah yake so ku yanka saniya ce la zalul, bi ma'ana laysat muzallalatan lil hirasa, ba irin wadda aka horar da ita aka yi mata training inda za ta riƙa kaftu da huda ba. Ai kowa ya san saniya kafin ta fara huda sai an horar da ita, an yi mata aiki. To ita wannan ba a mata komai ba, ba wahalalliya ba ce. Don haka ba a yi mata wahalarwar da za ta zama za ta riƙa yin aiki a gona ba. Tuthirul arda, wato bi ma'ana ta'malu fil ardi lil hirasa, ba irin wadda aka sata ta riƙa aiki a gona ba ce, ita tana zaman hutu ne kawai. Sannan kuma wala tasqil harf, kuma ba wanda ake aiki da ita wajen shayar da lambu ba ne. Ana amfani da shanu wajen noma a ƙasa, ana kuma amfani da su wajen jawo ruwa daga irin rijiya masu zurfin nan saboda a rinka yin bayi da su. Don haka ita duk ɗaya daga cikin waɗannan ba ta yi. Musallama, kuma ta zama lafiyayyar da ba ta da aibin komi. Lashiya tafiha, kuma da ba ta da dabbare dabbare a jikinta. Ba za ka ga launinta da aka ce safra ufaƙi kuma ka zo ka ga alamar fari da ɗan wani abuja da wani, a'a, zallan kalanta kaɗai shine ma'anan Wato la shiyata fiha, bi ma'ana la launa fiha min ghairi launi hal asli, ba wani launi a jikinta banda launinta na asalin nan da aka ce safra'u faqi, shine kadai launinta, haka ake so. Kar ku kawo wanda take da ko ɗigo ne a jikinta, zallanta daga sama har ƙasa. Oh, haka sunanta kenan. To kaji masu abin. Allah ya sa dai ba ko aka ce ku nemo ba. Ina jin Malam Ibrahim Jesi ne na yawan tsokanan Fulani, yana cewa su ne asalin Banu Isra'ila, amma ƙarya ce. Shi ma ya karanta ne daga cikin littattafan bare-bare, Allah ya kyauta. Don haka sai Annabi Musa ya ce da su irin wanda za ku yanka kenan. Idan kuka yanka irin wannan, to shine kun yanka irin abin da ake nema. Shikenan fa zabahuha, sai suka yanka irinta. Wa ma kadu yaf'alun, sun kai kusan ma a ce ba za su aikata ba. Abin da ya faru, kamar yadda muka karanto a cikin wancan labarin na Abdullahi ibn Abbas, shine da suka tafi nema, duk in aka ce a nemo sai su je su rikici, har sai da suka zo suka ce insha Allahu za mu shiryu. Bayan sun ce al'ana ji'ta bil haqq, yanzu ne ka zo da gaskiya, ai al'ana ji'ta bil wasfi ad-daqiq, yanzu ne ka zo da cikakken siffantawa, yanzu kan za mu yi, yanzu kana so a yi harkar, don haka za a yi. Sai suka samo ta. Aka ce kafin su samo sai da suka yi ta wahala, suka yi ta wahala, ƙarshe sai suka same ta wajen wani mutum, ita kaɗai ce saniyarsa. Aka ce muna so, ya ce ba ta sayarwa ba ce, kuma ita kaɗai ce. Suka ce ka san wahala da muka sha ko? Ya ce ai koya ne. Suka ce wani kes ne fa ya makale, aka ce dole sai an yace wani mai dame ni, ni saniya ba ta sayarwa. Da ƙyar sai ce da su ba zan sai da ita ba, ba ciniki za a yi ba, farashinta shine za a cika mun fatarta da zinari gaba ɗaya, cikin fatarta na zinari shine farashin kuɗinta. Kun taɓa jin saniya ta kai haka? Da yake sun ɗora wa kansu wahala, sai da suka haɗa wannan kuɗin. Aka yi lissafin cikin wannan fata ta wannan saniya, gwargwadon kamar nauyinta kenan ita, nawa ne nauyin wannan zinarin. Haka suka haɗa suka caske masa kuɗinsa kafin aka ɗauki saniya. Fa zabahuha, sai suka yanka. Kuma abin fa ba dogon wahala ba ne. Suna gama yanka wannan, sai abin da ya faru ya faru. Me ya faru?
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Na'am.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, ku tuna yayin da kuka kashe rai sai kuka rinka tunkuɗe tunkuɗen laifi a tsakaninku. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah kuwa sai ya fitar da abin da ku kuke ɓoyewa. Faqul nadribuhu bi ba'dihha, bayan sun sayo ta an yanka, sai Allah ya ce ai aikin ba wani abu ba ne, ku ɗauki wani ɓangare nata bayan kun yanka nan, ku ɗan yanka kaɗan. Idribuhu bi ba'dihha, ku ɗan dake shi kawai da iya abin da kuka yanka, zai tashi ya rai, shi zai faɗi wa ya kashe shi da kansa. Ka ji iyaka aikin fa, duk wannan neman saniyar abin da za a yi kenan. Sai suka yi haka, suka yanki wani wuri suka dake shi kawai, sai ya tashi da kansa da rai. Yana tashi sai ya ce, aka ce Annabi Musa ce wa ya kashe ka? Sai ce waɗannan ƴan uwan nawa su suka haɗu suka kashe ni, suka je suka ɓoye ni a gidan wane ɗin da aka tsince ni. Sai ya koma ya faɗi ya mutu abinsa. Allah ya ce kazalika, yanda kuka ga an yi hakan nan, yuhyillahu mauta, haka Allah zai raya matattu, wa yurikum ayatihi, kuma haka Allah yake nuna muku ayoyinsa, la'allakum taqilun, don ku zama masu hankali. Wannan shine abin da ya faru a cikin wannan kissa. Ku lura da yadda Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa an ɗauko kissan nan, amma sai a yanzu ne aka ga mana Wato kaman khulasa na me ya faru. An ɗauko labari Annabi Musa me ya faru, ya aka yi, duk ba a faɗa ba. Sai a nan sai aka maka da introduction da kuma conclusion. Introduction shine wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Kaman kana so ka ji labarin me ya faru, to koma baya zaka ji. Bayan ka koma baya kuma ya aka kare, sai ka je ayan gaban, faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Wannan shine hikimar Alqur'ani, nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Ba inda zaka ji labari irin wannan sai a Alqur'ani. Shine Allah madaukakin sarki ya ce kuka rinka fatadafa'tum fiha, wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce, ana ta juye juye, an kasa tsaye da gaskiya, wane ne mai gaskiya ba zai faɗa ba, waɗanda suka yi kisa ba za su faɗa ba, an ɓoye magana. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, abinda kuke ɓoye wannan sai Allah ya fallasa ku. Faqul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce da su kun yanka an gama, shikenan ku ɗauki wani ɓangare nata ku dake shi, shi bi ma'ana idribul qatila bi juz'in min al-baqarati allati umirtum bi dhabhiha. Wannan saniyar da kuka yanka ku ɗauki wani ɓangare. Wasu malamai suka yi ta wahal da kansu, wasu ce cinya suka daka aka ɗauka, wasu ce a'a kafaɗa ne ta nan, wasu ce wutsiya ne, ina ruwanku. Faqul nadribuhu bi ba'dihha, inda Allah yana so ya faɗi ga inda aka yankan da ya faɗa. Shi Allah idan yana bada labari akwai abin da yake so a gane, wancan ɗin zaka mai da hankali da shi, ba sauran ƙananan ƙananan abubuwa na labari ba. Duk abin da kaga Allah ya faɗa a Qur'ani to mai amfanin yake zaɓa. Shi yasa bai faɗi sunan waye kashe ba, bai faɗi sunan suwaye suka yi kisan ba, ba faɗi sunan mutumin da ya tashin ba, ba faɗi ranar da kwanan wata ba. Duk wannan Allah ba shine bukatansa ba. Yaya za a yi la'allakum ta'qilun, ku hankalta da labarin, ku ɗauki darasi, ku ɗauki izina, ku gane Allah yana iya rayar da matattu lokacin da ya ga dama, kuma bayan kun mutu Allah zai rayar da ku kuma zai tambaye ku. Shine labarin. Ina fata an fahimta. To da suka yi haka, shi yasa Allah madaukin sarki kuma bai ce mana da ya ce idribuhu bi ba sai Allah ce fadarabuhu ba, a'a, ai ka san an yi hakan. Shine Allah ya ce, kuma Allah bai ce mana fadarabuhu fa ahyahu Allah fa zakara man qatalahu wa duk ba ai wannan ba. Kai kawai Allah tunda ya ce kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, haka Allah yake rayar da matattu, kai ka san me aka yi ai. Wa yurikum ayatihi, kuma haka Allah yake nuna muku ayoyinsa. Ayoyin Allah madaukakin sarki na daga ayatullahi shar'iyya da ayatullahi alkauniyya. Ayatullahi shar'iyya shine abin da muke karantawa alqur'ani, mu ji Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Sannan kuma ayoyin Allah kuma na kauniya, na zahiri, duk abin da kake gani yake faruwa a duniya ayoyi ne na Allah da yake nuna mana domin mu ɗauki izina, mu ƙara yin imani da Allah, kuma mu ƙara hankalta, hankali irin mai amfani. Wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Waɗannan ayoyi saboda suna da fa'idoji, bari mu shiga cikin fa'idojin mu tsaya anan. Fa'ida ta farko ita ce waɗannan ayoyi sun nuna mana tsananin ta'annutin Banu Isra'ila. Har yanzu dai ba a gushe ba ana gaya mana ta'annutin Banu Isra'ila. In ka ce ta'annuti za ka yi, ka yi, waɗanda suka fi ka iya ta'annuti sun yi a baya sun gama, yanzu sai labarin su ake yi. Shine ta'annutin cewa wato yawan tambaya akan abin da ba amfaninka zai yi ba. Allah Maɗaukakin sarki akwai abubuwan da ya bar su a addini bai faɗa ba, kuma bai nemi a yi bincike ba. Karka ce sai ka yi ƙwaƙwaf ka binciko. Idan Allah ya yi umarni akan abu, to ba sai ka tsaya kana neman ƙwaƙwaf ba, saboda Allah ba neman ƙwaƙwaf yake yi a wajen bautarsa da za mu yi ba. Inda ƙwaƙwaf ne ba wanda zai ci jarabawar Allah. Don haka kai ma karka nemi ƙwaƙwaf a wurin Allah. Shi yasa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a musulunci an hana yawan tambaya akan abin da ba amfani zai maka ba. Duk abin da zaka tambaya to ka tabbatar da cewa kai kana so ka amfana ne, kuma da gaske tsakaninka da Allah kana so ka sani ne, ba rashin sani ne yasa, ai ba ta'anniti yasa ba, jahilci da rashin sani yasa kake tambaya, kuma ana gaya maka sai ka ɗauka kai aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Allah ya ce kar ku rinka tambayar abubuwan da in aka ga muku cutar da ku zai yi.
Wasu ne suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya ce, ya Rasulullah, ina babana? Sai Annabi ya ce yana wuta. Ya Rasulullah, ina suka rinka tambayo abubuwa suna tono ma kansu bala'in da ya zo ya dame su. Sai mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, raƙumi na ya bata, a ina zan samu, yana daidai ina? Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu shine Allah ya saukar da wannan aya ce ku yi ladabi, ba komai ake tambayar manzon Allah ba. To haka malamin addini ba komai zaka tambaye shi ba, sai abin da ka san zai masa amfani, zai maka amfani, ko zai yi wa wani da kake tambaya amfani, amma ba tambaya ta tsokana ba, kuma ba tambaya na neman kwakwab ba. Allah ba a masa kwakwab. Ina fata an fahimta. Mu gane wannan kyakkyawan ladabi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Muslim daga Abu Huraira, ya ce inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allah ya yarda muku ku riƙa abubuwa guda uku, Allah kuma ya hana ku abubuwa guda uku, baya so. Abubuwan da Allah ya yarda muku shine an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya yarda muku da ku bauta masa, kar ku haɗa shi da kowa. Allah ya yarda muku ku yi haɗin kai. Allah ya yarda muku kar ku rinka rabuwa. Sannan sai ya ce wa yakrahu lakum, Allah ya hana ku abubuwa guda uku. Qila wa qal, ya jita jita, ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, ba ruwanka da wannan. Wa kathratas wa ida'atal mal, Allah ya hana ku barnar kuɗi. In an zo biki ko in ka zo sayan wani abu, duk abin da za ka yi amfani da shi ka yi daidai buƙatar ka, kar ka yi abin da zai zama akwai barna da almubazzaranci. Allah baya son wannan. Sannan na uku shine kasratar su'al, Allah baya son yawan tambaya. Wace irin tambaya ce Allah baya so? Shine tambaya na wanda bai cancanci yayi tambaya ba, kamar roƙon abin duniya a wurin wani wanda bai kai yayi roƙo ba yayi roƙo, ko a fili ko yayi ta wayo, wannan Allah baya so. Haka kuma roƙo na tambayar abin da ba zai maka amfani ba, duk yana cikin kasratar su'al. Sana hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri, shi ma na cikin Sahih Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, hadisin Abu Huraira ya ce, zaruni ma taraktukum, duk abin da kuka ga na yi shiru kuma ku yi shiru ku bari. Fa inna ma halaka man kana qablakum li kathrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Yace waɗanda suka gabace ku abin da ya halaka su shine saboda suna da yawan tambaya, kuma in sun tambayan ba bi za su yi ba, kamar na waɗannan. Yanzu waɗannan tambayan da suke wa Annabi Musa, suna tambaya ne don suna son sani, ko tambaya ce ta neman ƙure? Tambaya ce ta wasa. Sun ce mishi kai kana so ka mana izgili. Wa yake yin izgilin anan? Su suka yi izgilin. Allah ya ce ku yanka saniya, sai ku tsaya kuna tambaya Allah ya take, ya kalanta, yaya, ina za mu samu. Wannan duk ba buƙata. Inda tunan da aka ce kawai sun kamo wata saniya ko ina suka yanka, da sun cika umarnin Allah. Ina fata mun fahimta. Don haka mu kiyaye kanmu akan yawan tambayar da bata da amfani. Wannan halin Banu Isra'ila ne. Fa'ida ta biyu ita ce Banu Isra'ila ba su da ladabi. Mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karantar da mu ladabi. Ladabi wa annabawa, ladabi wa malamai, ladabi wa duk wanda ya cancanci a masa ladabi. Su Banu Isra'ila saboda rashin ladabinsu, annabinsu fa shine mafi darajar bil'adama a zamaninsa, kuma yana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul. Amma ya zo ya gaya musu abin da Allah ya ce, sai suka ce da shi, yanzu izgili kake so ka mana? Annabinsu fa, a tattakhiduna huzwa. Yanzu sahabban manzan Allah san ko kusan irin wannan sun taɓa yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ladabin daban ne. Kaji irin na Banu Isra'ila su kuma. Ya ce musu Allah ya ce ku yanka saniya, sai suka ce ud'u lana rabbaka, je ka roƙa mana Ubangijinka. Wato ubangijin nasa ne ba nasu ba. Bukatar ta waye? Amma Ubangijinka ya biya mana buƙatar mu. Wannan akwai ladabi a ciki? Sannan bayan ya zo ya gama musu komi fa, sai suka ce al'ana ji ita bil haq, yanzu muka ga gaskiya, yanzu ne kai gaskiya. Wato da me yake nan? To wannan shine su'ul adab ma'al anbiya wa salihin. Ba a son mutum ya zama duk wanda wato ya zama ya cancanci a masa ladabi, to mutum ya yi masa ladabi a wajen magana, a wajen khitabi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu Hadisai da yawa da suke nuna wannan, musamman kuma girmamawa akan annabawan Allah. Duk wanda ya faɗi bakar magana ko min karancinta akan wani annabin Allah, wannan kafirci ne mu a shari'ar mu. Ko ka yi isgili wa wani annabin Allah, ko ka yi wata magana da za ta nuna a ɗan rena wani annabi, ko abin dariya ma ka faɗa akan wani annabi a masa dariya ko zolaya, wannan duka kafirci ne. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta gaba ita ce, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Wannan wata mas'ala ce ta fiqihu. Shin saniya kan yanka ake yi mata ko suka ake yi mata irin na raƙumi? Malaman fiqihu sun yi saɓani a nan. Malamai duka sun yi ittifaki cewa raƙumi sokewa ake yi, dabbobi ƙanana kuma tumaki da awaki yanka su ake yi a wuya. To saniya kuma me ake mata? Waɗansu malaman suka ce irin na raƙumi ake mata da yake ita ma babba ce. Wasu suka ce irin na ƙananan dabbobi ake yi da yake ita ba raƙumi ba ce, kuma wuyanta ba irin na raƙumi ba ne. Amma abin da ya fi rinjaye daga cikin abin da malamai suka ce shine saniya tana cikin wanda duk wanda aka yi mata yayi. Idan ka zo yanka sai ka sa wuƙa sai ka yanka kamar yadda ake yankan akuya wa saniya, yankan yayi. Idan ka zo sai baka yi haka ba, sai ka soki maƙogwaron irin yadda ake yi wa raƙumi, shi ma a haka jini ya fito ta mutu, shikenan shi ma yayi. Ina fata an fahimta. Waɗanda suka ce yanka ne za a mata sun dogara da wannan ayar, inna Allah ya'murukum an tadhbahu, yankawa za ku yi. Amma kar ku manta, dukkan malamai sun yi ittifaki cewa idan ka danne raƙumi sai ka yanka shi a madadin ka soke, bayan Allah ce fasalli li rabbika wanhar, ka soke sai ka yanka, yankan yayi, za a ci. Haka kuma idan ka kawo akuya a madadin ka danne ka yanka sai ka soke irin na raƙumi, shi ma za a ci. Duk malamai sun yi ittifaki cewa shi ma za a iya ci, amma abin da ya fi wa raƙumi shine a soke, abin da ya fi wa ƙananan dabbobi shine a yanka. Saniya kuma a mata duk wanda kai yayi, amma ya fi a yanka saboda an tazbahu baqara. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce da suka ce a tattakhiduna huzuwa, sai ce ina roƙon Allah ya tsare ni daga istihza'i don aikin jahilci ne. Wannan ya nuna cewa istihza'i ba abu ba ne mai kyau. Istihza'i shine isgili. Idan isgili ya zama da addini ne, to wannan kafirci ne. Idan kuma izgili da mutum ne kake yi, to wannan jahilci ne. Ina fata an fahimta. Idan da addini ne, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, kafirci ne. Saboda qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, kaga istihza'i da Allah, istihza'i da addini, istihza'i da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan duka kafirci ne. Amma istihza'i da mutum ba don addinin sa kai masa ba, shi don shi kansa ne, wannan shi kuma jahilci ne. A'udhu billahi an akuna minal jahilin. An fahimta? Wannan shi yake nuna cewa wato ɗaya daga cikin abin da yake nuna alaman istihza'i da zaka iya mutum, in kuna so ku gane a yanzu, shine wata ɗabi'a da Turawa suke yi da ake ce mata prank. Wai ka zo mutum ka razane shi, ka ɗaga masa hankali ta yadda wani abun kake yi, shi kuma ka zo ka sashi ya ɗauka wani abun ne. A yawanci waɗanda suke kallon ƙananan ƙananan video clips nan a social media za su rinka ganin irin wannan. Sai mutum ya zo ya sa abu kaman bom ne, sai an gudu an watse, daga baya sai a gane cewa ba bom ba ne. Ko mutum ya zo ya yi wa mutum haka, sai ya je ya faɗi, kuma sai ya zo ya gane ashe zolayarsa ake. Wannan shine prank. Wannan abun a musulunci haramun ne. Shine istihza'i, ta yadda zaka sa mutum ya zama wani wulakantacce a cikin mutane, ta yadda zaka wulaƙanta shi, ka masa isgili, ka yi masa wani abun da zai sa mutane duk su mai da shi abun dariya. Wannan shine istihza'i. Ina fata an fahimta. To haramun ne a musulunci, aiki ne na jahilai, kuma a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Fa'ida ta gaba, al-Imam al-Qurtubi yake cewa ya kamata mu gane bambanci tsakanin istihza'i da zolaya. Yace zolaya shine almizah, ya halatta. Istihza'i shine izgili, ya haramta.
Na fata an fahimta. Ya ce mutane da yawa sukan kasa gane bambanci tsakanin abubuwan guda biyu. Wato shi zolaya shine ka gaya wa mutum wani abu wanda zai sa ya yi dariya ko a ɗanyi raha, amma ba tsokana irin ta wulaƙanci ba. Tsokana ta wulaƙantawa ita ce istihza'i. Zolaya shi kuma shine raha da wasa da irin wanda ya dace za a iya masa hakan kai masa. Ina fata an fahimta. Yawanci galibi an fi tsakanin tsare ku ko kuma kai wa wanda yake ƙasa da kai, amma galibi ba a yi wa mutum na sama da kai, sai dai in ya ba da ƙofar a yi hakan. Wannan shine ma'anan zolaya, shine almiza. Wannan a musulunci ya halatta. Fa'ida ta gaba ita ce, ita kanta zolayar mafa da almiza da tsokana akwai inda ta halatta, akwai inda bata halatta ba. Tana da sharuɗa. Idan ka cika waɗannan sharuɗa ka yi abinka. Sharaɗi na farko shine kar ka yi shi da addini, kuma in za ka yi wa mutum kar ka yi masa akan wani abu na addininsa. Za ka iya zolayan mutum ka ce bai taje gemunsa ba, bai maka kyau ba, amma ba za ka iya zolayansa akan gemun shi kansa ya saka gemu ba. Saka gemu menene? Addini. Amma don ya bar gemunsa wani iri sai kai masa, kai ka zolaye shi akai, wannan ba laifi ba ne. Amma in ka zolaye shi akan ɓangaren addini na abun, mutum ya sa kaya ya ɗangale wando, sai zama ɗinkin ne bai yi kyau ba, sai ka zolaye shi akan telansa bai iya masa ɗinki ba ko bai iya sa wando ba, wannan zolaya ce. Amma in ka zolaye shi akan ya ɗangale wando don addini, wannan kuma kafirci ne, saboda ba shi kake tsokana ba, addinin kake tsokana. Na fata a gane bambancin. Don haka kar ka yi da addini, sai dai ka yi da mutum. Wannan kana iya yi in wanda ake iya yi masa ne. Sharaɗi na biyu na zolaya shine mutum duk zolayar da za ka yi kar ka faɗi ƙarya, sai dai ka faɗi gaskiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce inni la amzah walakin la aqulu illa haqqa. Yace ni ma fa ina zolaya, kuna iya yin zolaya abunku, amma fa ni in na zo zolaya sai dai in faɗi gaskiya. Shi manzon Allah sallallahu ba zai faɗi abin da ba haka ba wai don ayi dariya, a'a. Ina fata an fahimci wannan. Sharaɗi na uku shine idan mutum zai yi zolaya to kar ya yi abin da zai razanar da mutum. Wannan Annabi sallallahu ya hana zolayar da take razanarwa wanda za ta sa mutum hankalinsa ya tashi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin Abu Dawud, la yahillu li muslimin an yurawwi'a muslima, bai halatta ga musulmi ya tsoratar da ɗan uwansa musulmi ba. Shine abin da mai alar ya ce wa takhwifihi fi ghairi haqqin shar'i, ka tsoratar da mutum ba tare da wani dalili na shari'a ba. Irin zolayen da zai sa ka ɗauko wuƙa sai mutum ya haka ce ka cika tsoro, ko ka nuna masa bindiga ya razana, ko yana cikin duhu sai ka yi masa haka sai ya razana, sai zo ya gane cewa ashe kai ne. Wannan manzon Allah ya hana. Ko ka san mace tana tsananin tsoron kwaɗo ko ɓera ko kadangare, ka zo ka saka mata, wannan duka haramun ne. Annabi sallallahu ya ce bai halatta musulmi ya tsoratar da musulmi ba. Don Allah ku daina irin wannan zolaya. Na taɓa ganin matar da wani ya zo irin kanin mijin nan da shirme, ya zo ya kawo mata kwaɗo, yana sa mata wallahi ta faɗi ta suma. Inda ta mutu kuwa a shari'ar musulunci shine responsible, ya kashe ta. Saboda haka ka riƙa kiyayewa abinda mutum baya so ba da irinsa ake masa zolaya ba, musamman abin da yake tsoro. An fahimta? Sharaɗi na biyar shine wato kar ya zama, a sharaɗi na huɗu kai, kar ya zama yayi yawa sosai. Ba a so mutum ya zama shi kullum zolaya, shi bai duk lokacin da ya zauna sai dai ya tsokani wannan, ya tsokani wannan. Suka ce idan ya haka, Imamun Nawawi yake faɗa cikin Al-Azkar, yana kawo qaswatul qulub, yana sa zuciyar mutum ta bushe, yana kuma hana yawan zikirin Allah, yana kuma sa mutum ya zama kamar duniyan dama wasa ya zo yi. Akwai wanda shi da wannan ma yake a biya shi, wanda zai zo a tara mutane zo su taru a cika da daddare ta yin abu ana ta dariya ana shaye-shaye, shi kuma aikinsa kenan, zai awa biyu yana biyan, yana ba mutane dariya a bashi kuɗi. Wannan haramun ne a musulunci. Zolaya bata kai ta zama sana'a ba. Sannan sharaɗi na ƙarshe shine ka gane bambance-bambancen mutane da bambance-bambancen yanayi kafin ka yi. Ba kowane mutum ba ne zaka zolaya. Yanzu ba na yi zolaya akan abokina Dr. Ibrahim Disina ba. To yanzu misali wanda yake ba sa'anka ba, ba wani ai ba za ka zo ka zolaye shi ba. Ina fata kun fahimta. So idan za ka yi zolaya, sai ka yi wa wanda ka san da cewa daidai da tsaranka ne. Akwai mutumin da ka san da cewa wannan ba za ka zolaye shi ba, don haka ba wa kowa ake zolaya ba. Sannan kuma idan ka zo zolaya, ka yi zolaya a lokacin da ya dace. Ko da wanda kuke iya yi da shi ɗin ne, ka zo ka samu an yi masa rasuwa, ka zo ka masa zolaya. Ko ya zo yana gaya maka cewa ya samu matsala da matarsa, ta yi kaza, a madadin ka tsaya ka nemi warware matsalan, kuma ka zo ka zolaye shi. Ba irin wannan ba, ba a yi. Ka rinka lura da ikhtilaful ahwal wal ashkhas a wajen yin zolaya. Ina fata mun fahimta. Fa'ida ta gaba ita ce, wato da suka ce wa inna insha Allahu la muhtadun, shikenan sai magana ta ƙare. Wannan yana nuna muhimmancin cewa insha Allahu a abu. Allah yakan sawwaka maka abu mai wahala in ka ce insha Allah. Wannan fa babban al'amari ne da suka ɗauko, wanda har Ibnu Abi Hatim ya rawaito daga Abu Huraira, ya ce law mastathnau mahtadau ilaihi abada. Da ba sun ce insha Allah nan ba fa, da har yau ana magana, da har abada sai dai su riƙa gada daga ƴan uwansu suna ce Allah ya ce a ce muku kaza, don Allah ba zai taɓa gajiya da ƙara faɗan abu ba in dai sun tambaya. To amma da suka ce insha Allah, sai Allah ya ce shikenan aje. Kun ce kun miƙa wuya, to in Allah ka miƙa masa wuya sai sallama maka, sai sawwaka maka. Amma in ka ce wai wayonka ne zai iya baka. Shi yasa jarabawa za ka yi, kana ji cewa ka haɗu, sai ka ce in Allah ya yarda zan ci nasara. Wani ya tsaya maka kana neman aiki, insha Allahu. Wata harkar ka ce ta siyasa, ka ce insha Allahu zan yi kaza. Amma mutum sai ya zo wani abu ne na siyasa da yake tsammani zai yi, sai ce zan yi kaza, zan yi kaza, bai ce insha Allahu ba, sai Allah zai sa gaba ɗaya sai gagara. Abinda da ya ɗauke shi mai sauƙi, sai ga ya zo ya wahala ba yanda yake tsammani ba. Duk abin da za ka ce insha Allahu. Shi yasa Banu Isra'ila suka ce insha Allahu la muhtadun fahtadau. Kai kuma da ba Banu Isra'ila ban ka ce insha Allahu, min babi aula Allah ya baka dama. Fa'ida ta gaba ita ce al-Imam al-Qurtubi da Ibn Kathir duka sun kawo fa'ida da cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku yanka saniya mai kaza, bayan sun faɗa a sake ce mai kaza, mai kaza, mai kaza, da haka kuma da suka kawo saniyar sai ta yi aikin. Inda Allah ya ga dama da sai Allah ce musu ku je ku nemo saniyar wurin wane a wuri kaza mai kama kaza, kaga da direct aka je. To amma wannan saniyar ƙarshe dai daga faɗan muwasafat har aka gano ta. Sai malamai suka ce ashe wannan ya nuna ingancin assalam daga Alƙur'ani. Assalam shine wato bai'un uqida ala mawsufin fi dhimma, shine cinikin da aka gina shi akan abin da wasabtawa kawai aka yi. Sannan suka ce kuma salam ya halatta akan dabbobi. Wasu malamai sun ce ba za a yi salam ba akan dabba. Salam shine ina buƙatar mota iri kaza ko babur iri kaza ko kuma talabijin iri kaza, kai kuma kana kawowa daga ƙasashen waje ko daga wani gari mai nisa. Sai mutum ya gaya maka irin yadda abin da yake so, ko kai ka gaya masa ya ce ina son irin wannan. Sai mutum ya gama sai ce to kawo kuɗi. Sai ka kawo kuɗinka, sai a je a kawo maka irin wannan abin da ka faɗan, abin da kuka nuna. A je Kwatano a sayo, a je Lagos a sayo, a je Saudiya a sayo, a je America a sayo, a je Germany a sayo. An dai je an sayo maka irin abin da ka ce, sai aka maka, kai kuma ka biya kuɗi tun kafin a je a kawo. Wannan shine assalam. Wannan ya halatta a musulunci. To shine suka ce shin ana iya a dabbobi? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ce man aslafa fi shay'in falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Duk wanda yake so yayi irin wannan tsari na ciniki na assalam ko assalaf, to yayi akan abin da an san shi yaya yake, shay'in ma'lum, sannan ya nauyinsa yake, yaya awonsa yake, ya yawansa yake, ya zama dai duk siffarsa a gama ganewa, To ya halatta kai kuma sai ka kawo kuɗi sai ka biya. Wannan shine abin da a yanzu ake ce pre-order business, wanda yawancin mata su suka fi yawan irin wannan business ɗin, wanda za su buɗe group a wata kafa ta social media, sai ta sa hoton wani abu na kayan kicin ko na kayan kwanciya ko na zama ko wata na'ura, sai a sa, sai wani ya gani ya ce ina son wannan, sai a kawo masa irin wannan ɗin. To kafin a kawo sai a ce to ka biya kuɗi. Wannan ya halatta, shine assalam. Amma ka'idarsa ita ce shi wanda zai saya ya gama biyan kuɗi gaba ɗaya, kar a rage sauran canji. Kai kuma in ka riga ka karɓi kuɗi ka ce 10,000, to dole sai ka kawo ko ya kai 100,000 haka za ka yi asara. Tunda shi ya yadda ya ɗauki asara ya baka 10,000 bai ga kaya ba, kai ma haka za ka ɗauki asara in ya zo ya ƙaru a hanya. Kuna fahimta? Shi yasa ba zai zama akwai sauran kuɗi da ya rage ba, balle ya zama daga baya ai bita da kulli. Sai ka bashi 5,000 half payment, daga baya a zo kawo ya ce ai kuɗin ma ya tashi, don haka 7,000 za ka biya. A'a, ka sallame shi gaba ɗaya, kai kuma ka kawo kaya. Idan ya ba da 10,000 akan da za ka je ka siyo a 9,000 ne ka ci 1,000, sai ka je ka samu a 1,000 ka ci 9,000, duk ya halatta a gare ka. To tun da ka buɗe ƙofa haka da za ka iya ɗaukan asara, to ya halatta ka ci riba. Ina fata an fahimta. Amma in wayo kake so ka yi, ka kawo wannan sai zama part payment ne da advance, a riƙe kuɗin daga baya a zo a yi, wannan haramun ne, bai zama salam ba. Don haka kar a fara sai ka je ka sayo kaya da kuɗinka ka zo ka sayar. In kana so a yi wancan, kai ka biya kuɗi gaba ɗaya, kai kuma ka saro kaya ka zo ka biya, ko da asara ko da riba, dama haka kace za ka yi. Ina fata an fahimta. To sai suka ce ana iya haka akan dabba ma. Sai ka ce mutum ina son ragon layya, to ni yanzu babu jari, ina so in je kasuwar ƙauye in je in sayo, ta nawa kake so? Ya ce ta dubu kaza. Wata iri dabbar da kake so? Muna son saniya ne wanda za mu haɗu mu biyar. Wata iri, mai shekara kaza, fara muke so, mai kaza, mai ƙaho, irin wannan. Inda kuka siffanta ya kawo, to wannan shine assalam. To ya halatta ku caske kuɗi ku bashi tun kafin ya je kasuwa, saboda waɗannan an ce musu ku kawo iri kaza, iri kaza, iri kaza, da suka kawo kuwa sai Allah ya yarda da itan ta yi, fa zabahu hawa ma kadu yaf'alun. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta gaba ita ce, wato addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Idan Allah ya ce ka yi kaza, ka je ka yi iya gwargwadon naka, kar ka ɗauka wai sai ka yi ƙwaƙwaf. Lokacin da aka ce ku je ku yanka saniya, da sun yanka saniya da Allah ya karɓa. Da suka nemi sai sun tsananta wa kansu, sai Allah ya tsananta musu. Wannan shine yadda Allah yake mu'amalantar bayi. Duk wanda kaga Allah ya tsananta masa, shi ya tsananta wa kansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ad-dina yusr, lalle addini abu ne mai sauƙi. Walan yushadda addina ahadun illa ghalabahu. Duk wanda ya tsananta addini sai addini ya fi karfinsa. Don Allah duk yanda kace zaka tsananta ma kanka ba za ka iya kure shi ba a wajen bauta. La nuhsi thana'an alaik. Duk yanda ka bauta wa Allah, ma abadnaka haqqa ibadati, ba za ka iya kure Allah ba. Don haka in ka ce wai za ka yi abin da sai ka yi kwakwaf, wallahi ba za ka iya kurewa ba. Don haka ka yi daidai abin da za ka iya, daidai karfinka. Fattaqullaha mastata'tum. Addinin Allah mai sauƙi ne, kar ka tsananta wa kanka. Fa'ida ta gaba ita ce wannan aya malamai suka ce tana nuna halaccin yin al'amalu bil lawth. Al-lawth ana amfani da shi ne a cikin aljinayat, criminal law kenan. Shine mutumin da aka yi wa laifi, shi da kansa ya ba da shaida akan yadda aka yi masa. Shin wannan shaida ana karɓa? Ai asalin shaida wasu ne daban za su zo su faɗa. Shi wannan da aka kashe shi ya ce ga wanda ya kashe ni. To yanzu kai da aka sare wa hannu, idan kuna faɗa, kai ne zaka zo ka ba da shaida cewa wani ne ya sare mun, ko wasu ne za su zo su bayar? Shine malamai suka ce ana amfani da shi amma a matsayin allauf. Shine ake ce circumstantial evidence. Yana da ƙarfi idan ya zama hujjar ta kai alamar da za ta yi ƙarfi. Yanzu kamar wanda aka sare wa hannu ya ce wani ne ya sare mu, wannan ba za a saurare shi ba, ya kawo shaida, saboda idan suna adawa yana iya nuna wani daban ya ce ko shi ya sare kayansa. Amma wanda aka ga alamar zai mutu, ya ce shahatu fi damihi, kawai sai aka ce waye kashe ka, sai da ƙyar ya faɗa. Wannan mutum zai iya yin ƙarya? Sai faɗa ya ce wani ne. To wannan ya fi ƙarfi sama da wanda yana da rai da lafiyansa ya nuna wani. Wannan shine allaus.
Ina fata an fahimci wannan. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata yarinya aka same ta an buga kanta a tsakanin duwatsu guda biyu, ta kusan mutuwa, tana fitar da jini daga hanci da kunne da sauransu. Sai aka ce mata, waye kashe ki? Tana ta nuna ba za ta iya magana ba. Wane wane aka faɗo ni ɗan ta'adda cikin Yahudawa, ta haka ta ce shine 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 shine, sai ta mutu. Sai annabi ya ce a ja kamo shi. An fahimta? Kaga daga gani ka san wannan mutum babban wanda ake tuhuma ne. Aka ɗaure shi har sai da ya faɗa da kansa ya ce shi ya kashe ta. Sai manzon Allah ya sa aka kashe shi irin yadda ya kashe ta. Don haka kaga shine Allah. Wannan mutum da ya ce wane ne ya kashe ni, kaga an karɓi maganarsa, ba a jira wasu shaidu daban ba domin babu shaidu. Sannan fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce waɗannan ayoyi suna nuna mana hujjiyatu shar'u man qablana. Shar'u man qablana shine ɗaya daga cikin wato usul wanda ake mai da su a matsayin dalilai na addini, shine a samu abin da a zamanin annabawan baya ne ya faru ba zamanin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma ya zama shari'ar mu. Yanzu wannan duk labarin da muka bayar na zamanin waye? Annabi Musa. Amma ya mana amfani? Kaga ba lokacin annabin mu aka yi ba. Wannan shine shar'u man qablana. To shari'ar da ta zo a zamanin na bayan mu, matuƙar shari'ar mu bata goge shi ba, to ya zama mu ma shari'ar mu ce. Tunda inda ba don zai zama shari'ar mu ya mana amfani ba, me zai sa Allah ya ba mu labarin? An fahimta? A cikin wannan labari mun ji maganar cewa a cikin wannan kissan ne aka koyi, aka samu dalili akan alqatilu la yarith. Duk wanda ya kashe wanda yake so ya gada, to shi ba zai ci gadon ba. Shi yasa waɗancan da suka kashe sai aka ce to ba za ku ci gado ba, abinda kuka so ku samu ba za ku samu ba. A ƙarƙashin wannan kissa aka samu maganan assalamu fil hayawanat, cewa a yi assalam akan dabbobi kamar yadda muka faɗa. A cikin wannan kisan aka samu al'amalu bil lawth kamar yadda yanzu muka faɗa. Kaga a cikin shari'ar mutanen baya ne kuma ta yi amfani a shari'ar zamaninmu. Fa'ida ta ƙarshe ita ce waɗannan ayoyi suna nuna mana wani abu mai muhimmanci. Annabi Musa alaihi salam, baƙar maganar da waɗannan mutane suka gaya masa na atattakhiduna huzwa da ud'u lana rabbaka da al'ana ji'ta bil haqq. Kaji Annabi Musa ya rama? Kaji Annabi Musa ya ce wani abu? Wannan yana nuna mana as-sabru ala da'wa, as-sabru ala al-adha fi da'wa. In dai kana da'awa saboda Allah, to duk abin da wani zai faɗa a kanka to kai haƙuri. In baka shirya wannan ba, baka shirya wa da'awa ba. Wannan shine tarbiyar da Allah ya mana akan fasbir kama sabara ulul azm minar rusuli wala tasta'jil lahum. Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri irin na annabawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.